To gaskiya na samu labari daga majiya cewar waɗansu, musamman ɓangaren shi Atiku Abubakar, suna taro. Wannan ba laifi ba ne. Amma dai abin da na sani, ni ba a yi magana da ni ba. Sai jita-jita nake ji. Ban yi magana da shi Atiku ba, ban yi magana da Peter Obi ba. Saboda na samu tsari na cewar sai wannan shekarar ta ƙare, a bar wa gwamnatoci na jihohi da na tarayya duk su yi aiki, su gwada gwanintarsu, mu gani, kar ma mu wani abu wanda yake na siyasa wanda zai ɗauki hankalinsu ko ya kawo wata rigima ko wani abu. Wannan tsarinmu ne, amma mun yarda cewar wannan shekara mai zuwa za mu dudduba mu ga me ya kamata mu yi. Babban rashin jin daɗi shine ina da labari mai ƙarfi wanda nake da shi na su wannan tafiyar wannan PDP suna tara malamai. Na samu labari sun yi tarurruka na ƙarshen nan, sun sa wajen mutum 45 malamai, suna gaya musu cewar mun zauna an yi yarjejeniya, shi zai shekara 4, ni zan shekara 4, su kuma wancan Peter Obi zai shekara 8. Wannan abu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba a yi da ni ba, kuma abin ya ƙona min rai da manya za su zauna shekara 70, 80 suna faɗa abin da yake ba gaskiya ba, suna gaya wa malamai da sauran shugabanni cewar an yi abin da ba a yi ba. Mun sani shekara ta 2019 a dukkaninmu muna nan, da Peter Obi ɗin da ni duk muna shi da sauran manyan mutane da irin koda masu Wike ɗin nan, ai duk tare muke da su. Kuma duk irin halinsu, irin wannan faɗan abin da ba gaskiya ba da yaudara, duk ita ce ta kawo ni ɗin na fita, Peter Obin ya fita, Wiken ya fita, sauran mutane duka suka fita suka bar jam'iyyar. Wasu fitinannun gani suke yi in sun ce tsaya da ƙafarsa ya bar Kwankwasiya, su za su iya yin wata dabara. Tunda bana jin da wanda ke cewa tsaya a ƙafarsa ba wanda ke neman shugaban ƙasa da nake nema. Amma ba mamaki akwai masu neman gwamna wanda suke so gwamna ya kuskure, shi kenan su haɗa ko da mu da shi, ko su dawo gurinmu a ce ba gwamna ne ba, ba mu yarda da wannan ba ko da sauransu. Waɗansu kuma haka Allah ya ɓata musu da basirarsu. Amma ba haka ba, Kwankwasiya lafiyar ta ƙalau, lafiyar ta tana aiki. Amma ina son gode wa gwamna da ya fito ya yi statement. Dama dai shi ake to ya fito ya ce ahir. Ni ina ganin gwamnatin APC kamata iya a ce ta yi abubuwa waɗanda za su taimaka wa al'umma ninkin ba ninkin irin abin da muke gani a halin yanzu. Tunda aka shigo ana ta yin abubuwa waɗanda suke ko dai ba su iya ba ko ba su gane ba ko kuma tsarinsu ba na taimakawa talaka ba ne. Domin tun ranar fari shugaban ƙasa ya ce maganar abin da yake ya shafi tallafi na man fetur ya cire shi, wanda wannan abin takaici ne ko ba haka ya kamata yi ba. Banda wannan akwai maganar tsaro. Tsaron nan babban matsala ce. Gwamnatin tarayya kamata yi a ce ta zura ido ƙwarai da gaske kuma ta ɗau mataki. Jihohinmu a arewa maso yamman nan muna cikin wani hali. Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina da Kaduna, musamman wajen birnin Gwarin nan, duka abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi wanda suke faruwa. Haka kuma can ɓangaren North East akwai problem. Nan ma irin su Niger ɗin nan da gurare da yawa waɗanda suke ana ta kashe mutane, ana ta yin abubuwa marasa kyau. Dukkanin wannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata a ce gwamnati ta duba su a cikin ƙanƙanin lokaci. Dama kamata a ce an zo da tsari wanda yake za a duba shi. Maganar naira ɗin nan, maganar dala, maganar insecurity wato rashin tsaro, maganar kuɗin mai ɗin nan da kuma cin hanci da rashawa da ake ta fama da shi a gurare da yawa, wannan gwamnati ya kamata ta tsaya ta duba a tabbatar da cewa al'umma musamman talakawa sun samu sauƙin rayuwa.